Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Marucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na san na yi laifi, sai dai ban taɓa tsammanin cewa daraja da ƙimar ki na ɗiya mace yana tare da ke ba har wannan lokacin. Yanzu ita antin naki ke cewa da ni dole ne ta ƙara min farashin ki a kaina, don ita kanta bata san haka kike ba har yanzu. Ko bata ce ba, ni kaina ma ya ci ne wannan kyautar, don haka a shirye nake ga ko nawa za ta ƙara min, don ba zai min yawa ba, sai dai ma kaɗan da zai min. Babu daraja da ƙimar da ya fi miji ya samu matarshi a cikin Babu daraja da ƙimar da ya fi miji ya samu matarshi a cikin darajar ta da Allah ya halicce ta da shi. Zaman ki a ƙauye har zuwa wannan lokacin da kika shiga babban makaranta, amma kina riƙe da darajar ki na ƴa mace har wannan lokacin. Hakan na nuna cewa idan mace ta yi sa'a ta kai wannan darajar ɗakin mijinta, hakan na nuna cewa akwai ginuwar tubalin rayuwar da zai kai ga shafuwar 'ya'yan da za su haifa gurin su samu rayuwa ingantacciya da ya dace da su. Ba wai na yi miki ba ne hakan a cikin sani na, Rama. Zan ce da ke kamar baƙon al'amari nake. Dan antinki ma a haka na same ta da mutuncinta. Sai dai a lokacin ban mallaki hankalin da zan san darajar wannan baiwar ba. Kin ga ai ban da laifi ga hakan idan kin yi la'akari da irin rayuwar da nake ciki. Ya kamata ku tausaya min haka nan. Mamaki nake a cikin raina, yau ni Rama 'yar talakawa wacce ba 'yar kowa ba. Mutum kamar Daddy ya tsaya yana yi min wannan magana kamar ɗiyar wani da wata can a gaban shi. Ni yanzu ashe har ina da wani ƙima a idon wani kamar Daddy mai daraja da ƙima. Jin yana magana ban bashi amsa ba yasa ya ɗan taka zuwa saman gado, wanda ban san lokacin da har ya kai bakin gadon ba ya zauna tare da zare rigar da ke a jikin shi. A hankali ya kwanta tare da saƙalo hannayen shi a jikina da ke cikin bargo. Jin jikina da rigar bacci nashi shi ya hana cewa, Rama, ina da wani aƙida da nake buƙata ga matata idan har ina tare da ita a saman gado. Na fi son idan ina tare da matata na ji ta babu komai, don na fi son mu kasance skin to skin da ni da matata. Dan san ba na sha'awar wannan rigar da kuke sawa wai rigar bacci a jikinku. Sam ba na ra'ayin hakan ga matata, don haka daga yau sai ki sani, don wannan ra'ayina ne na kaina. Ba tare da na yi magana ba na ɗan miƙe zaune tare da zare rigar da ke sanye a jikina, ce, "Good girl. Ashe namu zai zo ɗaya kenan tunda kina da biyayya akan maganar na gaba da ke." Na kwanta na ji saukar hannayen shi a saman jikina, sannan a hankali yake ɗan shafa min jikina. Can cikin dare na farka na ga yadda muke kwance rungume da juna ina maƙale a jikin shi. Na mayar da idona don a gajiye nake, gaɓoɓin jikina duk sun yi min tsami da ciwo kamar na wani aikin wahala. 2:30 daidai ya farka ya miƙe zuwa banɗaki, ya sake watsa ruwa tare da ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Sai wajejen asuba tun ina jin karatun shi a cikin mafarki har ya kai na buɗe idanuwa na yana zaune a lokacin yana hailala, wanda nake jin abin da yake karantawa. Subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar. Na gyara kwanciya ta da zummar komawa barci sai na ji muryar shi yana faɗin, "Ki tashi ki samu falalar da ke gabatowar asubahi." Jin abin da ya ce da ni na ɗan yunƙura a hankali na zauna. Ina jin cinyoyi na sun min tsami sosai a lokacin. Haka na daure na miƙe tafiya da ƙyar na shiga banɗaki ne kamar yadda suka yi min shi da anti da ruwan zafi. Ba laifi don na ji daɗin hakan sosai. Na tsarkake kaina na fito na ɗauki tufafi daga cikin wardrobe ɗina na saka. Jin kiran sallah na biyu na ga ya miƙe ba tare da ya min magana ba ya fice daga ɗakin. Na bi shi da kallo da inda nake zaune. Sai da na yi sallah asuba ne na bar gurin na koma na kwanta. Don ko'ina ciwo yake min. Nasir ne ya farkar da ni daga daddaɗan barcin da nake yana faɗin, "Anti, tashi mu koma ɗakin mu. Tashi mu je ki yi min wanka na ci abinci." Ranar ba school, hakan ya sa na miƙe dole ba don na so ba. Na ja shi zuwa ban ɗaki na yi mishi wanka. Mun fito ina shafa mai mai sai gagaje ta ce, "A'a, ɗan gidan anti, kai kana nan ashe, har ina cewa Hajiya kana barci baka tashi ba." Mun gaisa da ita take cewa an shirya abincin mai gida. Hajiya ta ce na kira ki ki kai mishi fat ɗin shi. Na ce, "Gaje ni ce kuma zan kai wa Daddy breakfast ɗin kuma yau?" Ta ce, "Kai Rama, akwai ki da shirme wallahi. Hajiya kike son taimaki hakan? Ai ta yi ƙoƙari wallahi."
Nan dai ta ƙara min nasiha tare da cewa ki tashi ki shirya ki tafi, kada ya gaji da jira ya fice. Ba ki kai mishi ba. Na ce da Nasir ya bi Gajiya ta saka mai kaya, ga ni nan zuwa gurin shi. Na ba shi abinci ya ci don na fahimci yunwa yake ji. Suna fita na faɗa neman wanka na fito na shirya cikin atamfa, zani da riga. Na ɗaura ɗan kwali sai ni kaina na ga kayan kamar sun ƙara min kyau ne. Ɗakin anti na fara shiga, na samu tana kwance a lokacin bakin gadon. Na ƙarasa tare da rusunawa ina gaida ita. Ta ɗan dago tana cewa, "Kin tashi Rama, ki kai wa Bestie abinci mana, kada ya fita bai karya ba." Na ce da na so na ba Nasir abinci ne anti, dan yunwa yake ji ya ce min shi dan yunwa ya ce min yana ji dan shi ya tayar da ni ma. Ta ce dan Allah ba na son shirme. Rama, ki je ki kai wa mijinki abin karyawa, ki ce wani Nasir can kada ya karya mana in sai kin tsaya ne kin bashi. Simi simi na bar ɗakin, ina fita falon yaron na zaune yana jira na. Na ce Nasir, bari na kai wa Daddy breakfast kaji, na dawo na baka. Sai na ga yaron ya yi fushi, inda yake zaune na nufa. Na ja hannun shi na ce zo mu tafi mu dawo na baka kaji. Na ɗauki kayan da Gajiya ta haɗa, gabana sai faɗuwa yake mun, muka nufi fat ɗin nashi ni da yaron. Tun a ƙofa na fahimci ba shi kaɗai ba ne a falon shi don ina jin muryar mace kamar cikin faɗa-faɗa ake magana. Daga ƙofa na ja na tsaya ina sallama don a bani izinin shigowa daga ciki. Inda muryar mai maganar da na fahimci Hindi ce ya hana a ji sallamar nawa. Ƙara ɗan ɗaga murya ta na yi inda hakan ya sa ya ji ya amsa min. Na shigo ɗauke da kayan na nufi inda tebul yake zan aje mai. Ya ce no, kawo min nan saman kafet. Na zauna na ci. Sai da na ajiye na durƙusa ina ce da shi ina kwana Daddy. A haye. Wai mamaki Daddy ko me? Wai mamaki Daddy ko me na ji kin ce? Wane Daddy kuma bayan wanda yake turmutsa ki kwana biyu? Wannan ai kalma da kunya a ji shi a bakin ki kuma. Bayan kin ɗebe kwaɗayin shi a kanti tun yaushe? Kin ɗebe kwaɗayin ki a kanki. Kwaɗayin shi a kanki tun yaushe? Daga inda nake durƙushe na ce da ita Anti Hindatu ina kwana? Yaya Husna ta kwana? Ke ba na son munafinci da kini bibi. Ina ruwanki da yadda muka kwana? Iskancinki daga yau ya tsaya ga waɗanda suka ɗauke ki. Ki da waɗanda suka ɗauke ki ki watsa tsiya a gidan nan. Kada ki sake wani kini bibin gaisuwar ki ya zo kaina a gidan nan again. Kin ji na faɗa miki. Ta juya gun Daddy ta ce akan wannan 'yar ƙauyen har kake son ka raina min wayo baban Husna? Har me ka gani gun wannan mai kama da jan gwanda ɗin? Sai lokacin na je magana ya ce Hindatu ki fice min daga nan tun ranki bai ɓaci ba. Kishi hauka ne hala. Kina haukar ki na ƙyale ki na faɗa miki ra'ayina. Kina haukanki na ƙyale ki na faɗa miki ra'ayina ba ma ra'ayina ba. Abinda sunna ya azarta. Abinda sunna ya zartar ne a kanmu. Abinda dai ra'ayinka ya so. Dan ba wanda ya hana ka tsayawa lokacin da aka kawo ta ai. Ka ɗebe kwaɗayin da kake yi mata. Ya ce ba ki da hankali kuma baki san Allah ba wai ke ba wasu kika samu a gidan nan ba ne haka? Haka suka yi miki da kika shigo? Jin rigimar nasu ba mai ƙarewa ba ne ya sa na miƙe na ja hannun yaron da zummar mu fice mu ba su guri. Na ji ya ce ina kuma za ki Rama? Tsaya mana ki zuba min na ci za ki wuce kuma. Kaɗan kenan ai ga haukan 'yan ƙauye. Idan ka ce kwashe-kwashe ka iya a gidanka. Wani irin malolin baƙin ciki ne ya haɗe masa jin abin da ta ce. Ya sa na koma na zauna tare da fara buɗe kulolin abincin. Na ɗauko plate na fara zubawa. Ƙamshi ya buɗe falon gabaki ɗaya. A hankali nake komai nawa, yana zaune ya zuba min ido ya ma manta da wata Hindatu a tsaye a gurin. Ya ce ga ruwa da abinci a can a fridge ki ɗauko min. Na miƙe zuwa inda fridge ɗin yake na ɗauko mai. Ta bi ni da ido, kishi ne ƙarara a idonta. Ta ja wani dogon tsaki daidai lokacin na juyo zuwa inda suke. Ta ce ƙaryar banza. Sai dai kama wani wallahi amma ba dai hali ba. Mu je zuwa mu gani in ƙarya na zama gaskiya. Ya ce yaushe kuma? Ya miƙe ya sauko daga kan kujera ya zauna a ƙasa tare da lanƙwashe ƙafafuwan shi. Yana cewa Nasir da ke zaune yana wasa da remote cikin rashin damuwa da abin da ake yi. Ya ce my friend, zauna mu karya, ko ka karya ne don kai ɗan gidan anti ne na sani. Yaron ya sauko ya zauna gab da uban ya ce da ni. Uban ya ce da ni amarya, amma kin san wannan abincin ba zai ishe ni ba ni da ku. Dan angon naki ci gare shi tun dai abincin amarya irin haka. Tsaki ta ja ta miƙe ta fice daga falon tana faɗin ai mu zuba a gidan nan wallahi sai yarinya ta raina kanta.
Ta yi da ta sanin shiga katsalandan ɗin da ta yi mana. Murmushi ya tare da ɗagowa ya mayar da fuskar shi gare ni yana faɗin, "Bismillah mana, zauna mu ci ko?" Na ce cikin kunya, "Daddy, zan ci idan na koma ɗakina." "No, tare da ke nake son karyawa. Kuma ni da matana nake karyawa, ko baki san da hakan ba ne? Don haka zauna mu ci, ko sai na baki a baki zaki ci ne?" Kunya ya kama ni yadda Daddy yake abin shi hankali kwance cikin rashin jin kunya ta da nauyi, kamar yadda ni nake jin nashi. Zama ne tare da ɗaukar spoon ɗin ina ɗan juyawa a hankali cikin plate ɗin. Sai dai na kasa kaiwa a bakina don kunya. Ɗebo abincin ya yi nufi bakina da shi yana cewa, "Ina ganin sai na baki za ki ci, don wannan kunyar naki ba zai bari ki ci ba. Na san kuma baki ci ɗin ba. Oya, buɗe bakinki ki karɓa. Maza karɓa ki ci, kada ki zauna da yunwa, na sani sarai ba kya cin komai yanzu." "Zan ci," na ce cikin jin kunya. Ce, "Karɓi wannan ɗin ki ci." Haka na buɗe bakina ya bani, na haɗiye da ƙyar kamar an bani magani na ji. Da ƙyar na taune shi, sai Nasir shi ma ya ɗebo ya miƙa min. Murmushi ya sa ni, Daddy ya ce, "Kin ga ɗanki ma ya san ba kya ci, gashi nan yana baki ai." Na karɓa na ƙara haɗewa, daga haka kuma na kasa sakin jikina na ci. Su kuwa sai cin abincinsu suke yi hankalinsu a kwance. Dankali da ƙwai ne, bai ma damu da ruwan shayin ba. A haka har suka gama ci ya goge bakin shi yana cewa, "Zan tafi asibiti na duba Zulfa da yamma, idan na dawo za mu shiga ki gaida Hajiya da Alhaji. Don haka ki zauna da shiri bayan ƙarfe 4 idan na dawo." Na amsa a sanyaye da Allah ya kai mu. Ya miƙe yana shirin fita, na ce, "Allah ya tsare ya kare. Allah ya sa a fita a sa'a a dawo cikin nasarar rayuwar duniya da lahira." Da alama ya ji daɗin wannan addu'ar ya ce, "Allahumma amin, na gode ƙwarai da wannan addu'ar naki mai daraja." Ya fice ya bar mu, na fara kwashe kayan, na ce wa Nasir ya zo mu tafi. Na kai kayan na dawo na ƙara gyara gurin. Ranar a cikin bedroom ɗin sai da na gyara shi tsaf, komai ne mai mahallin shi. Dan ɗakin gabaki ɗaya ba za ka ce akwai matan da ke kwana a cikinsa ba ma. Na dawo na samu anti ta fito falo take cewa da ni, "Ai na ɗauka kin kwanta kin huta ne. Da ban ji ki ba." Na ce cikin kunya, "Anti, na ga part ɗin Daddy ya yi dauɗa ne na tsaya na gyara shi." Ta ce tana gyara zamanta, "Ai ko kin kyauta. Dan idan baki gyara ba ma haka gurin zai tabbata da ƙazantar shi. Dan dai babu mai gyarawa a cikinmu. Ni ce ma da da nake da ɗan lafiya nakan ɗan gyara mai. Sai ko shi idan ya ga abin yayi yawa ya gyara da kanshi." Mamaki na ji a raina, wai har namiji mai mata uku ya tsaya gyaran part ɗin shi da kanshi. Haka mutum kamar Daddy ga komai na rayuwa a ɗakin amma babu gyara. To su me suke wa kishi haka bayan ko kara ba sa kawarwa a gidan, sai dai mace ta wanka ta fita sau 10 a yini shine kawai aikin su. Can na ji ta ce, "Nasiru ke faɗa min wai Mama Husna tana miki faɗa, kun same ta a falon kenan ko?" Na gyaɗa mata kai tare da cewa i, a nan muka same ta da muka shiga ɗazun, ta ce kada ki biye wa haukansu. Su haka suke kullum cikin jan fitina don ba sa taɓa zama lafiya ko a tsakaninsu. Haka suke yi da junansu, ba shirin ƙarya suke yi tsakaninsu. Ni dai ban yi magana ba sai na ji ta ce, "Amma don Allah daga yau ki daina zuwa da yaran nan gurin shi idan za ki tafi, don kin ga a bakin shi nake jin komai fa." Na ce cikin murmushi, "Anty, abinci yake son na bashi shi yasa muka tafi tare da shi ai." Ta ce, "To daga yau dai ki bari yaran yanzu. Wayan tsiya ne da su wallahi, sun san komai don ba yara ba ne yadda kike zato." Remote na ɗauka ina kunna TV, ta ce da ni, ba zai ci komai ba kenan haka zaki ba za ki ci komai ba kenan haka zaki ta zama da yunwa ko? Ina ma son na mishi magana a kai miki kayan abinci a part ɗinki don ki dinga dafa abin da ranki ke so idan kin tashi. Dan ba zai yi a ce sai kin zo nan ba koyaushe cin abinci. Shi kanshi ai wani lokaci zai so a ce kin mai wani abin idan yana buƙata. Na ce, "Anty, ba sai na zo nan na yi ba. Ni haka ma yi min wallahi." Ta ce, "Haka nake so, ba na son gardama fa." Sallama su Mama Zulai ne ya katse mata magana, suka shigo na aka fara gaisawa da su. Mama Zulai ce ke faɗin, "Mun zo ne mu ga 'yar aikin Hindatu. Dan Zulfa ta ce mana ita ta kawo mata zoɓo dan ta san tana so ta sha da rana. Kin ga kuma an ce ƙwayar zubar da ciki aka bata ta sha. Dan ta rantse mana ita bata sha komai ba daga ɓangaren ta, banda wannan zoɓon da ta sha." Ikon Allah, in ji anti. Ita Hanna ɗin ta kawo mata zoɓon ta sha kenan ko? Mama Zulai ta ce, ai har ita wannan ɗin. Ta nuna ni ta ce wani abu ta sha shi ya jawo mata matsala.
Kuma haka shi ma likitan ya faɗa mana ai. Yanzu muna son jin ta bakin ita Hanne ɗin ne kafin mu tabbatar da hakan gare su ko? Anti ta ce, amma sai nake ganin kamar wannan matsalar ta cikin gida ne. Don haka a bari mana mai gidan ya dawo sai a sanar da shi. Kin ga ai shi zai san yadda ya ɓullo al'amarin ko? Haka ne, amma ai kin san wannan kishiyar taku da shegen wayon tsiya. Anya zai fahimci gaskiyar maganar kuwa? Dan tun shekaran jiya muka faɗa mai komai amma ban ga ya ɗauki wani mataki ba a kai. Zai ɗauka, anti ta ce. Dan mun yi shigen maganar haka da shi, ina ganin dai bincike yake a hankali dan ya gane gaskiyar maganar. Mama ta ce, to Allah ya sa idan har yana bincike, ai mu ba mu da ta cewa kuma sai mu ƙyale shi mu gama gudun shi ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.